أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sa tufafi kore. Ga abin da Shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 108, babul kha'i, babi da yake magana akan khame ruwa. Yake cewa shi tufafi kore, duk wanda ya gan shi a cikin mafarki yana nuna addini ne. Saboda me? Saboda tufafin 'yan aljanna ne. Duk wanda ya ga tufafi kore a cikin mafarkinsa yana nuna addini da ƙarfin addini ɗin da kuma daɗuwa a cikin ibada da kunya da sauran abubuwa wanda suke masu kyau. Kuma idan mutum matacce ne aka gan shi da tufafi koraye, yana cikin kyawawan a watan hali, ma'ana yana cikin alkhairi a cikin lahirarsa. Saboda haka in mutum kuma mai rai ne ya ga ya sa tufafi koraye, lalle al'amuransa za a samu jin daɗi a kai. Babi da yake magana akan tufafi koraye yana da yawa, yana da faɗi, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, ko kuma a kira lambobinmu na kira ko editing, insha Allah za a ƙara samun wani bayanin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.